Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mumin, ku yi mamaki ko mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini. Komai na musulmi akwai alheri, saboda mai hali biyu ana ake gane mutum, halin samu da halin rashi. Halin samu yakan canza wani, halin rashi yakan canza wani. Wani lalacewarsa sai ya samu, wani lalacewarsa sai ya rasa, wani bayyana haƙiƙanin halinsa sai ya samu, wani bayyana haƙiƙanin halinsa sai ya rasa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yake cin moriyar samu da rashi, babu bambanci a gurinsa da ya samu da ya rasa, sai musulmi, sai mumini. Saboda shi kadai mai imani ne zai samu, ya san amfanin samu. In ka samu sai kai godiya. Godiyar samu ana yin ta ne ta ɓangarori guda huɗu. A zuciyarka ka gode wanda ya baka, da baki ka faɗa ka gode, a aikace ka nuna ka gode, sannan ka aiwatar da wannan ni'imar cikin abin da ba zai jawo maka fushin Allah ba ko ya jawo maka azabar Allah ba. Ka aiwatar da wannan samun naka cikin abin da zai jawo abin da Allah yake so iya yarda da shi. Kaga mutum ya san fa'idar samu kenan, ya kuma yi godiya akan samu. In jarabawa ta zo aka rasa, ba za ka ga mun ruɗe ba.